الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo mana ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ga wanda kuma suke da buƙatar magani ko wani ƙarin bayani, za su tura mana saƙo ta WhatsApp ko kuma ta text message. A yi haƙuri, a yi haƙuri, za a ga wannan karan, musamman a wannan watan Ramadan ɗin, mun buɗe neman taimako ba ji ba gani. A bilhaƙi al'umma suna cikin neman buƙata. Na sha bidiyo na gaya muku cewa mutane abinci, abinci ne ma shine babban burinsu yanzu. Alhamdulillah, ga kuma wata tsohuwa da na sa bidiyon ta, kun ga inda take kwana. To ita ma tana neman taimako, a taimaka mata don girman Allah. Wannan tsohuwa da kuke gani, mun je har gidan, mun ga inda take kwana. Bari ɗan sa muku, duk da na yi bidiyo na musamman, bari ku ga kaɗan daga cikin inda muka gani. Lafiya kalau. To, yanzu me ake nema a nan? Ana neman dai ƙarasa aikin ne ko? Nan dai na ga nan ba a rufe yake ba ma. An dai samu an ɗan rufe nan. To ba laifi. Allah Ubangiji ya. To kun gani dai. Kun ga inda take. Duk wanda ya gani ya sanar da wasu domin a taimaka ma wannan baiwa Allah. Sannan abu na gaba, taimako da muka nema na abinci ko kayan abinci ko abinci, mutane a yi haƙuri, a yi haƙuri, a jajirce, a yaƙi da shaiɗan. Mun riga mun san akwai yanayi, mutane ana cikin wani hali, ana cikin wani hali, amma a cikin ido ake tsawuri, a inji Bahaushe. Ka ɗan tsakuro ko yaya ne cikin abin da Allah ya baka, a samu a haɗa a sai abinci. So domin ba zan iya tunkarar raba abinci yanzu ba, don ba za mu samu yadda muke so ba. Mun saba raba wa mutane musamman aƙalla 500 abinci. To yanzu abin da muke da shi ƙasa, ko mutum 100 ma ba za a iya raba mawa ba. Takardu kuma, idan na fara nuna muku takardu a nan na marayu kawai, marayu kawai zalla, wanda su dama duk azumi muna taimakawa, kuma sannan aka ƙara samun marayu. Wallahi marayu kaɗai da muke raba ma abinci, wannan abincin ba zai ishe su ba. Yan uwa, muna roƙon ku don girman Allah a taimaka. Ka turo mana gero, ka turo mana shinkafa, ka turo mana suga, ba sai kuɗi ba. Muna da masu buƙata. Duk inda kuke, Allah subhanahu wataala shi zai saka muku. A yau da safe wata baiwa Allah daga Kano ta turo da kuɗi a naira 60,000, kamar yadda kuke ganin su. Allah kuma ya ninka mata su so 60,000 a aljanna. Ta ce a sai duk abin da ya kamata. Hajiya Hauwa ɗan Maina, Allah saka miki da alkhairi. Sako ya iso hannuna, ta aiko ne an kawo. Yan uwa, ku turo da taimako a taimaka bayan Allah. Ga dai abin da malamai suke faɗa.
Wanda ba ɗan adam ɗin da baya so ya ci ya sha. Wani sai a yi Ramadan a sha ruwa bai samu abin da zai sa a bakin sa ba. A daidai lokacin da wani yake da nau'ikan kayan abinci iri-iri a gabansa, nama kowanne irin kala yana da shi a gabansa, yana ci da shi da yayansa. Ga wani can yana neman farau-farau.
Malam, Cancanta da kai kuka. Wallahi ka cancanta ka zubar da hawaye akan abin da talakawa suke ciki. Yan uwanmu talaka, wallahi tallahi mu kanmu abin da muke gani ba ma iya faɗa muku. Wallahi tafiya ta kilomita 3, 4, wallahi za a tako a ƙasa ga rana. Wallahi za a zo wannan ofis ɗin, ba abin da ake nema sai gero. Gero kawai suke so, ba kuɗi suka biyo in ba su ba, ba shinkafa suke so a ba su ba, gero da za a yi kuɗi. Don uwa, ya amfani da wannan dama kamar yadda nake ta faɗa, mu taimaka ma wanda ba shi da shi. Allah mu samu sauƙi a wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah Ubangiji ya ƙwanƙwashi zuciyar masu niyya a taimaka ma bayan Allah. Ba dole sai ka turo Tilawa TV ba. Duk inda kake a duniya, duk inda kake akwai mabukata. Ka taimaka ma 'yan uwa musulmi domin ka samu sauƙi a nan duniya da lahira. Ka rage wannan kayayyakin jin daɗi da kake tara kamar yadda malai yake faɗa. Ka taimaka, ka taimaki bayan Allah, bayan ka za ta yi kyau. Allah shi ba da ikon taimaka. Kada manta da subscribe da share da kuma muna muku fata alkhairi. Masu.